Gayyatar 'yan uwa masu albarka, Shababu Tijjaniya, wanda suke ta kewayawa cikin waɗannan kwanaki domin gudanar da karatuttuka da nasihohi na goron sallah da suke bamu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa albarka cikin rayuwarmu da kuma albarkace mu cikin dukkan abubuwan da malamai suke gaya mana, ya sa ya amfane mu duniyarmu da lahirarmu. Muna roƙon Allah Ta'ala marasa lafiya mu duka ya ba su lafiya albarkacin wannan haɗuwa. Masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya. A alal haƙiƙa ita haɗuwa irin wannan haɗuwa ce mai albarka, domin haɗuwa ce wadda take tunatar da mu abubuwan da suka shafi addinin. Sannan kuma a cikin hakan akwai wato ciyar da addinin gaba, domin addinin Musulunci a kullum yana da buƙatar gudunmawa a gun ɗaiɗaiku mu musulmai gaba ɗaya. Ka taimaki addininka ta kowace kafa, dukkan matsayin da kake da shi, to ka taimaki addininka da shi. To su suka ga wannan fuska shi ma fuska ce wadda za ta ba wannan addini gudunmawa. Alhamdulillah, a maudu'i ko topic da aka bayar akan wadda za a yi magana akan shi shine a irin matsayi da Allah Ta'ala ya ba wa bayin shi mata a addinance, ko irin ‘yancin da addinin Musulunci ya karɓa wa mata. To lalle mata, wato ko addinance ko a al'adance, mutane ne masu darajar gaske, masu girman gaske. Domin idan muka duba hatta kakanmu Adam alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa taslim, da Allah Ta'ala ya halicce shi, halittar da ya mar halitta ce wadda ya keɓe shi, ya halicce shi da wannan matsayin na Allah ya halicce shi da hannayensa na ƙudura da irada. A lokacin da Allah ya halicci kakanmu Adam, har ya sa mala'iku su yi mar sujuda, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ku tuna lokacin da muka ce da mala'iku ku yi sujuda ga annabi Adam. Fasajadu illa iblisa abe wastakbar wa kana minal kafirin. Suka yi sujuda dukkan su, sai shedan ne kadai yake ya kasance girman kai, ya kasance cikin kafirai. A wata aya sai Allah yake tambaye shi, qala ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai astakbarta am kunta minal ali. Kai Iblis, me ya hana ka yi sujuda ga abin da na halitta bi yadayya, da hannayena na kudura da irada? Aka ce hannaye na Allah, malamai sukan fassara mana da cewa na kudurar shi da iradar shi. Ba a magana akan in aka ce wani abu na Allah a ce sai an yi da za a gamsar da kai, malamai ba sa buƙatar haka. Akwai malaman da ma suka ce in an yi magana akan hannu na Allah, kai mai magana inda za ka ɗaga hannu, to wannan hannun ma sare shi za a yi, saboda ba a so a yi magana akan wani abu da aka ce na Allah har ka ɗaga naka kana so ka kwatanta shi da na Allah. To yi yasa sai malamai su ce in aka ce na Allah sai a ce na ƙudurar shi da iradar shi. To kaga ashe halittar da Allah Ta'ala yi wa annabi Adam da ya jingina da cewa ya halicce shi daga hannayensa na ƙudura da irada, kaga wannan girma ne mai girman gaske. Sannan a wani gun sai ya ambaci shi da cewa khalifa. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah yana gaya mala'iku, ni zan sanya khalifa a bayan ƙasa. To wannan duka in mun kula matsayi ne. Sannan a hakan Allah Ta'ala matsayi na uku ya sa mala'iku su mar sujuda. Sannan matsayi na huɗu, Allah ya sanar da annabi Adam ilimin da hatta mala'iku ba su san shi ba.
Wa allama Adama lasma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Aka sanar da Annabi Adam sunayen abubuwa, aka bujiro da su ga mala'iku, ku gaya min in kun sani. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suka ce ba mu sani ba sai abin da ka sanar da mu, ya Allah, masani mai hikima. To wannan duka in mun kula maqam ne, matsayi ne da Allah ta'ala ya mar, kuma hakan ya sa shi aljanna. Da ya sa shi aljanna, sai ya zama shi kaɗai ne a cikin aljanna. To zamowar Annabi Adamu shi kaɗai a aljanna, ka gani ga waɗannan makamai da Allah ya tilamar masu yawa, sannan ga shi an sa shi aljanna, gida na ƙarshe mafi daɗi, mafi daraja, mafi ɗaukaka, wanda duk musulmi nan yake hara a ce dai ƙarshen wane yana aljanna. To Annabi Adamu ga sha aljanna, kuma aljanna duk abin da ake buƙata akwai. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Aljanna akwai abin da ido bai taba ganin shi ba. A cikin aljanna akwai abin da kunne bai taba jiyo shi a labari ba. Duk labarin da za a baka a aljanna akwai abin da ko labarinsa baka taba ji ba. Sannan a cikin aljanna manzo Allah sai ya ce akwai abin da tunanin dan adam bai taba tuno shi ba. Wai duk tuntuntunin ka ka kure tunanin ka rakkaca kaf, kowanne irin tunani ka yi, to aljanna akwai abin da baka isa ka tuno shi ba. To kaga ya ya girma wanda yake cikin irin wannan ni'ima, ai ni'ima ta kai. To amma duk da haka kuma Annabi Adam sai yake jin shi shi kadai. Daga nan sai Allah ya sa wani abu mai kama da bacci, sai ya ciri ƙashin haƙarƙarin shi na hagu, na gefen hagu, wanda yake can sama, wanda ya fi kowanne tankwashewa. Da ya cira sai ya halitta mara matar shi na Hawwa. Sai aka ba Annabi Adam mata, ita ce na Hawwa. Da ya farka ya tashi, sai ya ga wata halitta kusa da shi, mace. Gashi kira su iri ɗaya, amma kuma akwai bambanci. Sai Allah ya ɗauki sha'awar wannan matar sai ya sa a zuciyar Annabi Adam. Annabi Adamu sai ya ɗauki hannu zai ɗaura mata. Ya ɗau hannu zai ɗaura mata, sai mala'ika Jibril ya ce a'a, kar ka taɓa ta, sai ka ba da sadaki. Sai ce to da me zan yi sadaki ne da ba na da wani abu mallake na a cikin aljanna? Sai Allah ya ce wa Jibril gayamar yayi wa annabi na na ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayi mar salati, shine zai zama sadaki tsakanin shi da matar shi na Hawwa. Annabi Adam yayi wannan salatai, sai ya zama shine sadakin an aura mar na Hawwa. To kamar ka tambaya wace fa'ida Annabi Adam ya samu daga bashi na Hawwa? A wata aya sai Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A wata aya ta La'araf kuma kai tsaye sai yake magana akan shi Annabi Adamu, sai ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, sai ce liyaskuna ilaiha. Shine ubangijin da ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, sai ya halittawa wannan ran na Adamu, sai ya halitta mar mata. Me zai da ita? Sai ce liyaskuna ilaiha, dan ya samu nutsuwa da ita. Annabi Adam fa, annabin Allah, amma aka yi mar mace dan ya samu nutsuwa da ita. Shi ya saka ma Allah da ya yi magana akan shi da ita sai ya ce wa ya Adam muskunanta wa zaujukal janna. Ya kai Adamu, da kai da matarka ku zauna cikin aljanna, shine wurin zaman ku da za ku samu nutsuwa ta musamman. Suka zauna a cikin aljanna da matarsa na Hawwa.
Sai da ya ji ga mace kusa da shi tukuna, sai Allah ya ƙara mara nutsuwa ta musamman akan wancan makaman gaba ɗaya. To wannan kaɗai zai iya nuna mana matsayi na mace, zai iya nuna mana matsayi na mace. Haka in muka duba mu kanmu, duk inda musulmi yake, duk cikar shi da batsewar shi ta kowane ɓangare, in ma ta ɓangaren kuɗi a ce mai kuɗi ne, in ma ta ɓangaren ilimi a ce mai ilimi ne na gaske, in ma ta ɓangaren kasuwanci a ce ɗan kasuwa ne, ta kowane ɓangare, kowane irin makami Allah ya baka, to cikarka da batsewarka a wannan makamin shine a ce kana da aure. In aka ce malami ya kai malami amma sai dai ba shi da mata, sai ka ji an ce kash. Mai kuɗin ya kai mai kuɗi amma ba shi da mata, sai a ce kash. Ɗan kasuwan ya kai yadda ya kai amma ba shi da mata, sai a ce kash. Wai duk yadda ka taki makamin, in ba mace har yanzu kai kash ne, na ne har yanzu tukuna, baka cika ba balle ka batse. To wannan zai ƙara tabbatar maka da girman mace. Shi ya saka sai Allah ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Yana daga ayoyin da zaka gane kaɗaitaka ta Allah ta'ala da ikon shi da ƙudurar shi da iradar shi. Shi Allah sai ya halitta muku min anfusikum azwajan, daga karan kanku sai ya halitta muku mata. Mata matanmu daga jinsin mu, ba ce ka je cikin aljanu ka auro ba, ba ce ka je cikin dabbobi ka auro ba, sai aka ba mu mata daga jinsin mu, mu ƴan adam. Min anfusikum azwajan. Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, kuma dan ku samu nutsuwa. Ashe kenan duk yadda mutum ya cika ya batsi, in ba shi da mace kawai ba shi da nutsuwa a kowane makami. Kuma zai iya maka kwaba, zai iya maka shirme, zai iya faɗin magana da ba haka take ba, saboda me? Ba shi da mata. Matan na ita ce nutsuwar shi. Litaskunu ilaiha, ba fa ita ta samu nutsuwa da shi ba, a'a, shine zai samu nutsuwa da ita. Kuma kar mu manta, hankalinta ƙwaya ɗaya ne, kai kake da hankali 99, 99% naka ne, ɗaya ne nata, amma sai aka ce kai ne zaka samu nutsuwa da ita. Duk yawan hankalin nan naka, mai hankali ɗaya, in baka da ita to har yanzu baka da nutsuwa, har yanzu kai gala gala ne.
Allah ya kiyaye ka.
Ashe kenan kaga har yanzu na ƙara tabbatar mana da matsayi da makamin da Allah ta'ala ba ya mace. Shi yasa sai litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa da ita. Sai Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai ya kawo mawadda. Kaga bai ce mahabba ba, bai ce hubbu ba, a sai ya ce mawaddatan. Ya kawo ta soyayya ta musamman, domin aka ce mawadda, yanzu misali wannan wayar zaka iya cewa kana son kayanka, amma ka kuma gobe ko a daren yau zaka ce a nemo mu wanda zai sayi wayan nan. Kana son wayar amma ka ce a nemo wanda zai sayi wayan nan, bana buƙata, yau zan canza ta. Yanzu akwai wanda zai yi matarsa haka? Ya ce kawai matar nan ta fita a kan shi, yau ta magana yadda zai akan wayan nan, kaga ba zai ba. Dukkan motarka, dukkan gidanka zaka iya sai da shi a lokaci ɗaya ka canza shi. To amma ita mace ba haka take ba. Sai aka sa ƙa'ida, ko saki za a yi sai an bi dokoki, ƙa'idoji na sakin na sura sukutum. Allah ya sauke sura ta saki, suratul dalaki, da ayoyi 12. Aka fara da babban magana: ya ayyuhan nabi'u wiza dallaktumun nisaa fadalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Ka duba da surar da abinda ta fara har ta kai inda Allah ta'ala yake cewa ko da an yi sakin, in an bi ka'idar sakin, to in ka sake ta, ta zauna a gidan, ba gidanka ba ne, gidanta ne. Duk buƙatar da kake da gidan yanzu ba naka ba ne. Sai Allah ya kafa doka, sai ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bi fahishati mubayyana. Kar ku fidda su daga gidajensu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, ba fa min buyutikum ba, a'a, gidansu ne, ba naka ba ne. Su ba kuma kar su fita. To wannan duka yana ƙara nuna mana matsayin da Allah ta'ala ba ya mace. Wai ko da za a rabu a auren ma, to akwai yadda aka aji. Manzo Allah sai ya ce tazawwaju wala tudalliqu, ku yi aure kar ku yi saki. Ku yi aure Amma kar ku yi saki. To idan muka duba duk inda Allah ta'ala ya yi magana akan wato masauki na ƙarshe, aljanna, Allah ta'ala yana cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Lalle wanda suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, suna da aljanna ta firdausi shine masaukin su, khalidina fiha. Idan sun shiga ciki, idan mun shiga ciki, muna abin dawwama a cikin shi. La yabghuna anha hiwalan. Duk wanda ya shiga aljanna firdausi, Allah ya ce baya buƙatar canji, baya buƙatar a masa canji. Aljanna kenan, la yabghuna anha hiwala. To kaga aljanna ta kai da Allah ya halicci aljanna ya ce yi magana, sai ta ce qad aflahal mu'minun. Kai, mu'mine sun rabauta. In dai mu'mini zai shiga cikin nan nawa, to ya rabauta. Sannan da ya zo magana akan duk wani abu da za a kawo na jin daɗi na duniya, barka ji, sai Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal haras. Wai an ƙawata wa mutane hubbu shahawat, san abu na sha'awa, abin da ranka yake so. Kaga abu ka ji kana son shi, kaga mace ba taka ba ka ji ranka ya baka kana son ta, kaga wani abu ba naka ba ka ji ranka ya baka kana son abin. Sai ce minan nisa'i, wannan an ƙawata wa mutane har daga mata, kana son ka ji kana da mata. Minan nisa'i wal banina, da 'ya'ya, wal qanatiril muqantara, da dukiya mai dimbin yawa. Qanatiril muqantara, malamai suka ce kamar ka samu sa dan bana bakwai guda bakwai, a zame fata shi, a cike kowane fata da zinari, a ɗura a ajiye, a ɗura a ajiye, a samu sa ɗan bana bakwai a cika shi da zinari. Wasu malamai suka ce shine qanatiril muqantara. Min zahabi, na zinari, wal fiddati, da azurfa. Dan adam yana son haka. Wal an'am, sannan dan adam yana son dabbobi, a ce yana da shanaye, raƙuma, tumaki, awaki, duk a ce yana da shi. Wal hars, yana son kayan gona, ka danasa ta yi kyau, ya bugi buhu 10,000 ko 20,000, ya samu riɗi buhu 10,000 ko 20,000, haka gero, dawa, masara, duka. Wal hars, kaga can ga san mata, ga lan'am, ga dukiya mai yawa, ga 'ya'ya, ga kayan gona. Wannan su ne kayan da dai za a ce kayan rayuwa na duniya ne. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. Wannan duk da aka lissafa kawai rayuwar duniya ce. Wallahu indahu husnul ma'a, kyakkyawar makoma tana gurin Allah. Sai Allah ya ce qul nabbi'ukum bi khairin min zalikum. In gaya muku, ka gaya musu ya Rasulullah, ka tambaya min bayina, tambaya min al'ummarka, kul ka ce musu a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum, ba ku labarin abin da yafi waɗannan duka. Sai ce lillazina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Ga wanda suka ji tsoron Allah suka tsaya daidai, to suna da aljannatai, jannatin, ba aljanna ɗaya ba, aljannatai, tajri min tahtiha al-anharu, ƙarƙashin aljannar koramai na gudu. Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, in sun shiga za a kaddara musu dawama a ciki. Sai Allah ya ce gaya musu wa azwajun mudahhara, sannan suna da mata tsarkaka. Kaji go? Kaji ba? An baka aljanna. Yanzu waɗancan abubuwan da aka lissafa, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, in ka cire minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khailil musawwama wal an'ami wal harsi, guda bakwai nan in ka cire wancan ɗaya na takwas, minan nisa'i, da aka zo aka ce aljanna ta fi su gaba ɗaya, sai Allah ya ce da ya faɗa aljanna sai ya ce wa azwajun mudahhara, akwai mata masu tsarki a ciki. Dan Allah, a cikin waɗancan akwai abin da aka ɗauko aka ce akwai aljanna? An ce maka akwai qanatiril muqantara? An ce maka akwai min az-zahab wal fiddati wal khailil musawwama? An ce maka akwai wal an'ami? An ce maka akwai alharsu a cikin aljanna? Duk Allah bai kasu ba, sai ya ce wa azwajun mudahhara, a cikin aljanna akwai mata masu tsarki na gaske.
Na gaske, matan masu tsarki. Kaga kenan ana adanta aljanna da me? Da mata. Ba za ka taɓa ji an kama sunan maza an ce, "Kai, aljannan nan mala akwai mazaje, maza dai a aljanna rijalu." Ba za ka taɓa ji ba. Amma da zara ana so a adanta aljanna, sai a ce wa azwajun mudahhara, akwai mata masu tsarki. A wani gun ma sai ya ce inna ansha'ana kunna insha'a, matan aljanna mu muka halicce su halitta. Waja'alnahunna abkara, muka sanya su budurwai ne, ba zawarawa ba ne, budurwai ne. Sai ce uruban atraba, duk tsara ɗaya kuma, duk tsara ɗaya Allah ya su. Sai ce li ashabil yamin, duk ga ashabul yamin muka aje su. Kaji inda Allah ya ce wa rijalu, da wasu irin mazaje a aljanna? Babu. To waɗannan ayoyin kaɗai muka bibiye su za su nuna mana girman matsayin da Allah ta'ala ya bawa mata. Suna da matsayi. Sannan idan muka duba, duk lokacin da aka ce an yi aure, in aka ɗaura aure, akwai ɗan mura, ya haƙuri, afwan, akwai mura. In aka ce an yi aure, bayan aure mai ake nema? Haihuwa. Suwaye suke yin haihuwa? Maza ba sa yi? Ta har yanzu zai ƙara tabbatar maka cewa mace tana da wani yanci wanda kai baka da shi. Za ka jana, ai wallahi ‘ya'yana ne, ‘ya'yana ne na ciki na, ni na haifi kaya na aina. Haka za ka ji namiji yana cewa wai shi ya haifi kayansa. Ai aka dai haifa maka ne. Wace ce ta haifa maka? Mace. Ashe kaga kenan wulaƙanta mace bai dace ba. Mace tana da yanci na musamman, tana da wani irin matsayi na musamman. Ɗauko Ƙur'ani izu 60, daga Bakara har zuwa minan jannati wan nas, babu suratul rijali, amma akwai suratul nisa'i. Suratul nisa, amma ba suratul rijal. Wannan ma yana ƙara tabbatar maka da cewa Allah ya ba mata ‘yanci da girman matsayi wanda bai ba maza ba. Sannan dan a nuna maka darajarsu da mutuncinsu, yanzu in ka koma baya, ƙasashen da ba na musulmai ba wanda suke hankoron suna so su nema mata ‘yanci, ai sun makara ne ai, saboda ba duk ‘yancin da ya mace take nema musulunci ya bata shi. Duk yadda mace ta samu ‘yanci bai kai kamar wanda musulunci ba ta ba. Yanzu duk ‘yancin da kake ga mun ba mata, duk ‘yancin da musulunci kake, duk ‘yancin da kake ga mata suna da shi, wallahi har yanzu wanda suke da shi in bai wuce kashi 1 bisa 10 ba. Sauran har yanzu ba a gano an ba su shi ba. To amma duk wani yancin da zaka ji ana hankoron a ba mata yanci, an danne mata yanci, an danne musu kaza, an yi musu kaza, a mai da su daidai da maza, a yi musu kaza, a yi waye kaza, duka wannan ba yanci ba ne, a'a, kishiyar yanci ne, dakusar da su ne, so ake a mai da su baya. Yanzu duk inda zaka kewaya a alam duniyar nan tamu, kafin ka samu inda mata suke da cikakken yanci, sai ka je ƙasar musulmi. A ƙasashen musulman ma sai ka zo Afirka. Ban ɗebe ba, saboda dai ƙasashenmu na Laraba, alhamdulillah, iyayenmu ne, muna son su, annabi ya fito a cikinsu, dole mu so su, son su yana daga imani. Amma da yake an je an sa musu wato al'ada da ba tasu ba, ta Turawa ta shiga cikinsu, sai suka bar al'adarsu Islamiyya, istishraƙiyya ta zo ta shiga. To in ka zo a Afirka ma sai ka zo irin su Najeriya, a Nigeria ma sai ka zo arewaci, North East, sai ka zo nan arewaci da suke gabar, su ne inda za ka samu an ba mata cikakken 'yanci. Ɗaya daga cikin malamanmu na wannan zawiya, Malam Abdullahi, lokacin da suka je Morocco, course da suka yi na wata 4 zuwa 5 ɗin nan, da zai dawo yana gaya mana, yake cewa ai mu nan matanmu suna da addini, ai kamar 'yan aljanna ne in ka gwada da matan wasu wuri. Yake cewa ba za ka gane mace musulma ba ce sai in lokacin sallah yayi.
Tukuna za ta buɗe jakarta, in ta yi alwala sai ta ɗauko abaya ta doguwa sai ta zira. In ta yi sallah kuma sai ta cire, ta naɗe shi, ta maida cikin jakarta, gashinta a waje, rigarta ya ɗingin. Haka. To kaga wannan in ka duba ba yanci ba su ba ai, ya lalata musu yanci ne. Wanda shekara dubu da ɗari kusan biyar musulunci ya ba mata wannan rufe tsirecin yanci ne. A cikin Larabawa, a addinin Musulunci, a ƙasashen mu irin su Makka, su Madina, in ka ga mace da irin riga ɗingin ɗin nan, gashi a waje, kawai ko tambaya ba ya sa ce baiwa ce. Mace mai yanci ba ta wannan. Aya su kutum Allah ya sauke yayi magana da annabi da gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adni an yu'rafuna fala yuzai wa kana Allahu ghafurar rahima. La in lam yantahi al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Sai Allah ce mal'unin aina ma suqifu ukizu wa qutilu taqtila. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya kai wannan annabi mai girman daraja, ya kai wannan farin balarabe, ya wanda ban yi irinsa ba, ya shugaban duniya da na lahira, ya khairul khalqi ajma'in, qul li azwajika, fara gaya wa matanka, wa banatika, gaya wa kuma ɗiyanka mata, wa nisa'il mu'minin, gaya wa sauran matan mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihin, in za su fito su rufe jikinsu gaba ɗaya. Zalika adni an yu'rafuna, wannan shi yafi kusa da ba za a gane su ba balle a cutar da su. Da an ga mace da lullubinta cif, to ba za a cutar da ita ba. Fala yuzai, ba mai cutar da su. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Wani abu na kuskure in yi shigo a rahin sani, Allah ya yafe musu, Allah ya yafe musu. Kaga kenan rufe jiki yanci ne ya mace, ba rashin yanci ba ne. In kaga mace ta cire ta ajiye, to ta watsar da yancinta ne gaba ɗaya. Ko a yanzu ko budurwa ce wadda za ta rufe jikinta gaba ɗaya kaf, ta zo ta fita ko kasuwa za ta je ta dawo, za ta je ta yi cinikinta lafiya ta dawo lafiya. Amma wadda bata rufe jikinta ba, ba za ta je lafiya ba, ba za ta dawo lafiya ba. Me rashin tafiya lafiya da rashin dawowa lafiya? Maza za su ke kula ta, tana fusgar su ne, tana nuna musu cewa ni ɗin nan fa lalatacciya ce ko da mai buƙata. Abin da take nunawa kenan. Shi yasa tun da farko manzo Allah ya ce sinfani min ahlin nari lam arahuma. Akwai sinfi guda biyu ƴan wuta ne, amma ni ban gansu ba, ba sa zamanin nan nawa, ba mu yi zamani ɗaya da su ba, in ji annabi. Sai ya ce qaumun ma'ahum siyadun yadribuna biha nas. Kashi na farko akwai wasu jama'a wanda suke ɗauke da manyan bulala suna dukan mutane ba gaira ba sabab. Na biyu sai manzo Allah ce wani sa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhut alma'ilatu la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Manzo Allah ce kashi na biyun su ne mata kasiyatun, sun sa tufa amma kuma ariyatun, tsirara suke tafiya. Gashi da sunan tufa amma tsirara. Ma'ilatun mumilatu, suna tafiya suna karye jiki suna rangwada. Ru'usuhunna ka asnimatul bukut, kansu yadda ka san tozon raƙumi. Sai ce masu irin wannan siffa la yadkhulul janna, su shirya ba su ba shiga aljanna. Kai wala yajidna rihaha, ko kanshin aljanna ba za su ji ba. Manzo Allah ya ce aljanna kuma kana jiyo kanshinta tsakanin kai da ya tafi shekara 500 zaka ke jin kanshin aljanna, amma wannan matan kanshin ma ba za su ji ba. Saboda me? Sun zubar da yancin da addinin musulunci ya ba su. Shi ya saka mace ko ado ta yi ba a yadda ta nuna adon ba, sai aka ƙayyade ga iya inda za ta nuna adon. Maza da aka fara magana da su, kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azki lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. An gama da maza. Kawai ga ya mu'minai maza yaghuddu min absarihim, su karya ganin su, wa yahfazu furujahum, su kiyaye gaban su. Shikenan, kar ka kalli mata, kar ka yi zina.
Zalika azke lahu, shi yafi musu tsarki. Inna Allaha kabirun bima yasna'un. Allah ya sa abin da suke aikatawa. Amma da ya zo kan mata, barka, sai ya ce aw bani ikwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanta maza za su iya ganin adanta. Aw bani akawatihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwanta mata za su iya ganin adanta, ƴaƴan shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai duka. Mijinki ya ɗauka suna muku hidiman cikin gida, amma su ma ya zama babu shakka a kansu. Wanda ba wani shakka za ka yi a shi gida, ya kai maka cefane, ya maka hidiman cikin gida, baka da shakka misƙala zarra, ba ta da shakka misƙala zarra a kan shi. Ya ɗauke ta kamar uwa, ya ɗauke ka kamar uba, wannan zai ganin adanta. Awi ɗibul, ko kuma yara ƙanana. Awi ɗibulin lazina lam yazharu ala auratin nisa, ko yara ƙanana wanda ba su san ma me mace ba. Aka ce yaran da ba su san gabar balle yamma, yaran da a gurinsu ba sa iya bambance wannan mace ce ko namiji ne, kawai da mata da maza a gurinsu duk ɗaya ne. Suna shiga gida, sai aka ce wannan ita ma za ta iya bayyana adanta gare shi. Wala yadribuna bi arjulihinna, mata in suna tafiya kar su buga kafafunsu, li yu'lama ma yukfina min zinatihin, dan su bayyana abin da suka ɓoye daga adansu. Akwai munduwa da suke Laraba, an sun sa tsakuwa a ciki sai su sa a kafa. Bare barin mu suna yi, ana ambatan sa raka. Sunan shi raka. Bare bare sun san shi. Munduwa ne, ana sa shi a kafa, ana sa shi a hannu. To su na wancan lokacin Laraba suna yin shi da zinare ko azurfa, sai a rarake cikin, sai a ɗura tsakuwa haka, sai ta sa a kafa. In tana tafiya sai ringa cas cas cas. In za ta wuce sai ya ɗau hankalin maza, ya waiwayo ya ganta. To shine sai Allah ya ce wala yadribuna bi arjulihinna, su daina buga kafafunsu, li yu'lamu ma yukfina min zinatihin, dan su sanar da maza cewa ga irin adan da suka yi. Bai dace ba. Sai Allah ya ce mu'mine maza da mata duka ku tuba, ita ce hanyar shiga aljanna. To da Allah nan kaga wancan na maza kawai da aka ce wa ya fazo ya gudumi na basir wa ya fazo furujahum, an gama. Amma nan ka duba irin lissafin da Allah ya yi. To kaga ashe wannan ƴan uwa har yanzu zai iya nuna mana irin girman yanci da Allah ta'ala ya ba wa iyayenmu mata. Wannan kadai ya isa mu gane mata suna da yanci. A ko a daraja aka ce wasu suna ganin mace tafi, saboda in ka zo kisar Annabi Musa da Sayyidina Halliru, lokacin da ya kashe wannan yaron, ai Allah ta ya ce sai muka canja musu, muka canja musu. Wa amar gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa kashina an yulhiqahuma dugyana wa kubra faradna an yubaddilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhuma. Da aka kashe yaron sai aka canza musu da ƴa mace. Wannan ƴa macen da ta girma aka mata aure, a zuri'arta aka samu annaba 70. Annaba 70 aka samu a zuri'arta. Saboda haka ƴan waye ne na lokaci, lallai mu sani mata suna da ƴanci na gaske. Kada mutum ya sake ya ci zai ci mutuncin ƴa mace. Shi ya saka a ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi da ya zo magana sai yake cewa ku kula da mata, mata amanar ku ne, ku riƙe mu amanar mata, in ji Annabi. Wanda ya ci amanar mace, haka siddan ka ci amanar mace kuma ka mutu baka tuba ba, Annabi ya ce ranar kiyama har matarka ta kai ƙara ka ci amanarta kuma baka tuba ba, to lalle ni Annabi ni zan kai ka ƙara fadar Allah, kotun Allah, ni zan kai ka ƙara wane ya ci amanar matar shi. Sannan kuma Annabi ce ni ne lauyan matar. Ta ya mutum zai fita? Wadda haka mata ba abin wasa ba ne, in uwa mu kula, nauyi ne mai nauyin gaske. Kuma mace rayuwarta gaba da in ka duba ba ta gata tun tana gida, ba ta gata, duk gatan da ya kamata da Allah ya wa ya mace, duk gatan da ya kamata. Kar ka bari yarka ta wulaƙanta, kar ka bari ta tozarta. Duk gatan da ya kamata ba ta kuɗin kitso, kuɗin ɗinki, kuɗin ƙunshi, kuɗin waye, duk abin da mace za ta buƙata, wankinta, wankanta, duk ba ta kulawa. In ta nemi kuɗi na kashe, ɗauki ka bata, ba ɓata ta ba ne, gata ne. Yi mata shi. Ran da ta bar gidan shi kenan, a gidan aka haife ta, amma da an kai ta gidan aure, inda za ta zo yini, kai za ka ce tashi ki tafi gidanki. A gidan aka haife ta, amma kuma ta yi ki tafi gidanki.
In bata haɗu da miji na kirki ba, na ma wulaƙanci, shikenan sai ga rayuwar mace ta lalace. Da ta haihuwa ɗaya, biyu, shikenan an maida ita kamar bola, an wulaƙanta ta. Wanda an wanke ta tas aka kawo ta gidanka, amma sai ga namiji yana ƙoƙarin ɓata maka ya. In ka ga mace ta zama ƙazama, kullum ina faɗa, namijin ne ƙazami. Mata ba 'yan ƙazanta ba ne su, su 'yan kwalliya ne, 'yan wanka ne su. A manyan shehu fil hilyati wa huwa fil kisami ghairu mubin. Mu ba su damar da Allah ya ba su. Jawo ta jikinka, banda duka, banda zagi, banda mummunan kalma. Jawo ta jikinka sosai, nutsuwarka ce, hankalinka ce. Ɗaya ne da ita, amma ta haƙura ta zauna da kai. 99, in duk abin da ta ba ɗauki kawai, ta rasa ɗayan ne, aro a cikin nakan ka bata don ku zauna lafiya. Da zaran ta samu matsala, ka ɗauka kai ne likita, an kama mara lafiya asibiti, kai za ka maganin wannan mara lafiya, ba shi kenan ba? Amma ka dake ta, ka zage ta, kuma da daddare ka zo kana ƙananan murya a gaban 'yar mutane, wani ba abin kunya ba ne? Saboda haka mu kula. Kuma suna da tunani mai kyau, suna da hankali mai kyau, suna da hadda. Haddan mata wallahi har yafi na wasu maza. Wannan ya tuna min matata da na aura wadda ta rasu kwanan nan. Wallahi da karatun Alƙur'ani aka kawo min ita. Tana zuwa babu daɗewa ta wanke allanta, aka fara rubuta mata ci gaba da karatun Alƙur'ani. Akwai lokacin da ma tukuri muke yi da ita. In nayi in bata, ita ba ta yi. Sai da ta karanta tun daga ƙawa'idi har risala. Ta karanta abin nan buguya, arba'una hadis, ta karanta muktarul hadis, Riyadus Salihin, Muwaɗɗa Malik gaba ɗayansa ta karance shi. Mun yi nahawu da ita, nahawul wadi. Sannan haka mun yi tafsiri da ita. Duk littafan da in gaya ma, ba wanda ba ta karantar da shi in ba tafsirin ba. To kaga ashe kenan mace da ka zo, in dai ka ajiye ta zaka koyar da ita, duk abin da ka bata za ta ɗauka. Kuma in ta ɗauka ɗin, tana da ɗalibai sun fi 100 wanda take karantar da su, daga matan aure da buƙata haka budurwai. A yanzu haka tana da ɗaliban da suke da makarantu wanda suke koyarwa daga irin karatunta. Ta haddace diwani, ta ɗau fassarar shi, har ishiriniya muna da ita duka. To yanzu kaga wannan ba alkhairi ba ne? Kuma ta koyar da yara da yawa cikin gida. To yanzu inda aka ci, inda ba a bata ba, ta ya za a yi ta samu wannan falala? To saboda haka mu kula da yancin mata. Allah ya taimake mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum an kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah.